فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانر التنين شدة ga wata huɗu ga watan shidda shekara ta 1445 hijiriya, wanda yake yayi daidai da 18 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Lamiyatul Af'al a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka faɗa mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da karatun da za mu yi, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Karatun da ya gabata karatu na tara ko? Wannan karatu na 10 kenan ko? Wannan na 10 kenan. Insha Allah za mu tashi karatu na 10, muna cikin babu abniyatil mazidi fihi. Waf'al ladha alifin fil hashwi rabi'atin wa ariyan wa kadha kahabayya i'tadala. Insha Allah za mu ci gaba. Wato mallan ya ce haka nan dai alfi'lu ya'ti biz ziyadati. Fi'ili na zuwa da ƙari. Kaf Allah, kamar irin awun if Allah, wa Allah za alifin fil hashwi rabi'atin. To abin da za a lura, idan harafi ya zan asuli na farko suna ne fa'ul kalimati, na biyu na uku lamul kalimati, shi gare mu. To duk lokacin da harafi ya ƙaru idan asuli na daga lamul kalimati, shi ma za a ambace shi lamul kalimati fa'alala. Don haka larabawa suna da kalmomi kala biyu waɗanda ake jin fi'ili na. Akwai kalima mai harafi huɗu, akwai kalima mai harafi uku. Mai harafi huɗu na farkonta suna ne fa'un, sai dai kuma an same shi maftuhiya. Na biyu suna ne ainun, kuma an same shi sakini. Na uku suna ne lamun, kuma an same shi sakini. Na ƙarshe harkan masu nahauta mabniyun na alal fati, saboda fi'ilun madin na. To idan ka diba cikin larabci zaka samu da haraja. Idan ka diba ka dibe haruffa ne zaka ga ya daidai da haraja, kuma haka an ka jiyo shi. In an baka zalzala zaka ga shi ma haka zaka gan shi, haka zai kama tafiya. Zalzala, kabkaba, damdama. Sannan larabawa an same su sun yi amfani da kalma mai haruffa uku, sai dai mai haruffa uku an samu farko ne da fataha babu saɓani, sannan ƙarshe mabniyun na alal fatihi babu saɓani, amma tsakiyar an samu i ko a ko u, haka an ka same shi. To duk fi'ilin da ka gani cikin larabci, kalmar da ke gwadin aiki, to dole ta zamanto in gidan fa'ala take ko fa'ula ko fa'ila ko kuma fa'alala, ba za ta yi ta daga nan ba. Duk fi'ilin da ka gani cikin larabci dole nan an ka samu shi. Sai dai idan ka zo wajen aunawa, idan baka same shi haka ba akan asuli, sai ka diba mi an ka ƙara. Abin da aka ƙara to shi kan bai da suna in ba suna ne ba. Ba a ce mai fa'un, ba a ce mai ainun, ba a ce mai lamun. Matuƙar abin nan da an ƙara ba da yayi daidai da cikin suna ba. Idan da fata an ka kuma takarari, kamar misali a ɗauki zahaba, to zalun ɗin ga da armi ita fa'ul kalimati, sai ka ce zazhaba misali. Kaga zazhaba alal misal. Don hakan ga zalun ɗin ga ita ammi fa'ul kalimati, don zahaba yake. To yanzu nan kan ba za ka ce faz'ala ba, sai ka ce tunda akwai sunanta nan faf'ala za ka ce mai faf, tunda ita an kai. Da a ɗauki zahaba a ce mai zahaba, zaha, haɗin ita ainul kalimati, to sai a ce mai fa'a, tunda ya zan akwai iri ne ciki ne. Inda baggatan aka ƙara aka ce zahababa fa'alala, saboda wannan kada ka ce fa'alaba, saboda ko dori ba'ul lamul kalimata an yi da wannan ala wajhil misal.
Ba don Laraba suna da zazzahaba ba ko zahaba sun yi amfani da shi a tazhib, ana iya misali yana halalta ko zahaba ba don sun yi ba, amma dai an zo da shi misali don a gano abu in akwai shi. Amma duk abin da aka ƙara ashe in babu shi cikin kalima ba za a mi ba, ba za a ambaci sunan da gare shi cikin kalima ba, sai dai ambace shi da suna ne da aka gare can daban cikin haruffan sa'altumuniya. Wannan shi za mu kula da shi. Don hakan ga fa awwalal usuli bil fa abbiri fal aini fal lami wa hadha karriri fa fa'alu mizanul usuli na'ilan ahkama mawzunin idza taqabala min shaklihi wa qalbihi wa hasbihi walla mazid wa za'idan bi harfihi. If alla if waf Allah yana zuwa da ƙari bisa ga awon if Allah, amma if Allah ɗin ne ce za alifin ma'abuci alif, kuma alifin rabi'atin tana ta huɗu fil hashwi tsakiya. Don haka idan ka kidan ya muna da haruffa guda biyar cikin wannan kalmar kenan. Ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu. Mi an na huɗu? Ko dori ya ce a yana tahuwa fi'ili na tuwa da awon if Allah za alifin rabi'atin fil hashwi da alihi. To yanzu da abin saboda sauƙin da ka tasrifi shi ummul ulumi, yanzu da abin a ce ka ɗebe da abin da an haƙara cikin tasrifi kalma harafi nawa gare mu? Uku kawai, fa ainun lamu, ba mu da ta huɗu. Don haka da an ce cikin kalmar if Allah ɗebe abin da an haƙara, kaga wanga alihi ƙara shi an kai, wanga ƙara shi an kai. To kamar yadda an ce kuma idan zaka ambace shi zaka ambace shi da suna ne alihin, ga haka zaka bar shi alihi. To abin da adda hikima kuma sai ka taho sai ka ɗauki wurin da kaga an sa shi kuma nan zaka sanya shi cikin kalmar, ba tara su zaka yi wuri guda ba ko kai su ƙarshe ko farko ko tsakiya. A inda an ka aje kowa nan zaka sa shi. Da an ka ƙara alihi sai an ka to da mi fa ko asulita, sannan an ka biyo da mi ainun, sai an ka to da kuma wani alihi za'idi. Da a baka yanzu kalma hamera ko sawida, a ce cago mana irin wannan ma'auni gare su, mi za ka fara kawo harko? Alif. Sai a ɗauki mi ha, ha'un za mu ɗaukuwa, sai mu ɗauki mi, mun ɗauke ta, sai mu ɗauki mi alif ɗin gada mun ƙara, sai mu ɗauki ra'un, sai mu yi mai haka ihmarra marra. In an baka sawida kaga sai ka ɗauki sannan sinun, sannan wawun, sannan alif. In an baka bayida, saboda wannan ma'auni ana samo shi cikin alwanu launin nukka, bayida, sai ka ce kaga amfanin wannan ma'auni in yana da wannan siga. Yanzu idan ka ce hamira yayi ja, to ai ko da Hausa kuna cewa jajir, yayi jajajir, yayi baki kirin, kaga yayi hori fes, yana da mi. To su ma Larabawa cikin fi'ilin nan za su samu wani aiki sai su ƙara. In ka ce hamira yayi ja tabbas, amma in ka sa ihmara to lallai yayi hamira, sai dai jan nashi habbu walƙawa ya kai, yayi jajir, yawo jajir. Wa minhu qawluhu ta'ala mudahammatani. Kaga in mun ɗauke shi dahama wa gairu zibil kasri aw fathin ata wa khussa bi dhammi fahum ma'akamuta, dahama yayi baki. To sai an ka taho aljanna ƴaƴan itacenta girin na, amma ya ƙona ya ƙona. Akwai wanda za ka gani in ka ga cikin wato gona da ta samu ni'ima ƙwarai, za ka ga kunnuwan nan sun yi mi habduhu duhu. Wani ko za ka ga ya girin ɗin ya yi haske ƙwarai. To sai Allah ce mudahammatani. Kaga fi'ilin da zaka ɗaukowa yanzu an ce ma da hama cago ifta if Allah garai, sai ka ɗauki alihi ita a farko, ga ta mun ɗoka, sai mi, sai dalun, sai mi, sai mi alif. Kaga gaya idhamma, sai an ka me sai daga fi'ili da hamu sai an ka cago suna gare shi an ce mudahammatani, suna kore kore su yi gidan su abin ga daka ya ƙwarai saboda duhun ni'imar su na cin aljanna. Kaga don hakan ga Dahama da idhama, kaga wata ma'ana da ake son a cinto ciki da babu ta cikin wannan, sai an karkata an ka ɗauko wannan. To amma in ka zo wajen auna shi, an ga ce auna mun idhama, sai ka ce mi? If'ala. Wannan ko an ce auna muna dahama, kaga fa'ala. Shine mancin su. Auna muna hamira, fa'ila. Amma da koma ta ihmarra ya kuma if'ala. Wannan shine fa'idar. Don haka idan zaka yi larabcinka na yau da kullun, ya danganta daga ma'anar da kake nema. Idan ihmarra kake nema, haka sa hamira. Mallaman balaga sai su ce abin bai dace da muqtadal hal ba. Can gidan balaga na. Nan ko gidan tasrifi, wajen aunawa sai ka auna musu daidai don a gano abin da azza'idi da wanda don yanzu hikimar da a cikin yanzu da an ce mai sammai munashi asuli, haka dai za ka yi. Shikenan an bar ha'un mimun ra'un. Idan an ce auna muna shi, in ka san gidan fa'ila yake sai ka ce hamira. In ko baka san ma inda yake ba, sai ka ce to labudda min ihdas salasa. Lalle yan hamira, yan hamara, yan hamura, amma dai dole ɗayan uku, saboda Larabawa uku kawai gare su: fa'ila, fa'ala, fa'ula. Amma dole zan gidan guda. To don shi aka ce tasrifi ummul ulumina min abiha arhamu annahu wajtima'u zaini aqwamu. To shine ya ce wa fa'alla alhali ne na ma'abuci alifin alihin nan rabi'atin tana huɗu fil hashwi tsakiya. Wa ariyan, sannan ana samu ne alhali ne ariyan wanda ya yofinta da gami babu ta. Don haka idan muka ɗebe alif, kaga if Allah. Don haka harafi nawa mun ƙara? Biyu. Ƙarshe mun ƙara an yi tashdidin lamu, sai ga wanga alif. Kaga da cewa ihmarra, sai ka diba ragga ita an mi sunanta dori karun da ita ta takara sai an ce mata if Allah, ba a ce if alra ko if arla ba ai wannan ba, aka ce if Allah. Wannan shi za a kula. To bambanci ne idan ya zamanto launin nashi yayi subuti bai jayewa, to sai amfani da if Allah. Idan yana jayewa sai kaga ya baka wani launi sannan ya koma dawowa, to sai amfani da mai alif. Shine bambancin su. Kaga if Allah yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, kaga ibyadda iswadda, bakin na huskokin waɗannan bai jayewa, farin waɗannan huskokin bai jayewa, sai aka yi amfani da ibyadda. Kaga ibyadda iswadda. To don hakan ga yanzu sai a ce maka ɗebe mun abin da an ka ƙara. Mi an ƙara? Da mi? Lamul kalmati an yi tashdidinta. Ibyadda iswadda. Don haka ɗebe muna hasuli sai ka ce ba'un gata, da ya'un gata, da badun, da kuma sinun wawun dalun. Don hakan ga in aka ce to bi awon shi ko ga sinun da wawun da dalun ko ba'un ya'un badun, sai ka ce dole ɗayan uku in baka san magida ne ba. Idan kuma kayan mu ma rasa, ka san ai alwano galibi ma gidan fa'ila suke, amma akwai waɗanda aka samu ma ashir alwanin sad'uba luqsha hub sahub da khun samur shaqur adum ka hub zahurta husnan wa bayadan wallazi ma'anata la'ala an fitahu hutuzi wa ghayruhu bil kasri aw fathin atahu khuss bil dhammi fa hum akamuta. Waɗannan an same su launuka guda 10 sun yi tarayya fa'ula fa'ila. Saura kuma sai ka same su gidan fa'ula irin su fahuma da kamuta, ya zan a karara ko ya baki kirin fahuma. Amma saura to duk gidan fa'ala zaka same su sauran alwan. To kaga idan ka ko gidan fa'ila zaka same su, wa gairu zibil kasri aw fathin ata wa khussa bi dhammi fahum akamuta. To don haka sai ka ce in ma baka gane ba kai kace dai iswadda asluhu abin ga sawada ko sawida ko sauda, sai dai a taho a ce maka to yanzu fi'ilin ga yadda Laraba ka faɗi ne gidan fa'ila yake, amma dai ka hidda abin da azza'iri ciki kuma buƙata ta biya, ka zan sarfiyun ba lugawiyun ba, saboda akwai bambanci. Sarfiyun wanda ya san doka, lugawiyun wanda bayan ya san doka kuma ya san gidan kowane, ya zan lugawiyun ya tara. Nan shi an hison ka zan lugawiyun ko bayan ka san dokoki. In abin a baka yanzu da hamana kai baka san gidan da yake ba awo, amma an ce cago mana if Allah gare shi kana iya yi. Ko me an mudari if Allah, in an ga to an ce ma da hama lalle da hama yake, to yi muna mudari ne sai ka ce kai ya dahamu, an samu mi jalibul fati, sai ka dibi hawan ɗin zaka ciya, sai ka ce an samu jalibul ya dahamu, ka zan sarfiyun. In an ce ma da hema yake sai ka ce ah to ya dahamu, Yaf'alu aka mai alima ya alamu. An ce ma da huma yake kace ya duhumu, amma ƙaƙashi yake yana da tadakhulin luga ko kuma gidan fa'ila yake ko fa'al baka sani ba. To sai ka zan sarfiyun kafin ka zan lugawiyun galibi. Ita ce martaba ta farko. To shine ya ce wa fa'ala za alifin fil hashwi rabi'atin wa ariyan wa kaza ka habayyakha atadala. Haka nan habakha sabiyu, yaro ya ƙibata. Ya yi ƙiba. Kaga idan ka diba ha'un ba'un kha'un su ne asalin kal abin ga. To amma kuma lokacin da aka ce mai ih bayyaha, in ka san asuli ne haka, babu buƙatar a ce sai an faɗa ma ma'aunin wannan, saboda abin da an na ƙari za a faɗe shi da ƙari ne. Mi gare mu ƙari farko ga ta nan ga munsa, wanga mi an matsayi ne nan, to ga ta munsa. To sannan aka samu mi ba'un ita an mi ga ta nan ga to munsa ta. To wagga ya mi an matsayinta? Za'ida, don haka da sunanta muka sata ko. To wagga kha'un mi an matsayinta? Ka gani hakan ga if ayyala, if ayyala, if ayyala sun yi ilhaƙi ne da hiran jama. If ayyala daga ce habaka sabiyu da if ayyala sabiyu galibi zai zo da ma'ana guda. To ko da an nuhi mubalaga ciki ne aka ce ihbayya sabiyu, ya zan tulala su yaro ya ƙiba kenan gudan ƙato. To sai a ce awun za mu kai za mu yi bayanin ziyada ta ilhaƙi, a ƙara ma fi'ili wasu haruffa, amma kuma da abin ba a ƙara su ba da ba a ƙara ba da yana nan duk ma'ana guda ta. Amma kuma wannan ziyadar an yi mai ita domin a yi mai mu'amala da wani fi'ili can da an ka riskar sai da ma'ana, wanda aka riskar sai da shi. Yanzu misali za mu ci if ayyala, muna da fi'ilin ihran jama. Ihran jama mun yo shi farkon shedaran nan ta farko nika jin. Ko haran jaman fasala. Ihran jama. Ihran jama yana mudawa'a ga harjama. Harjama fa'alalana. Fa'alala. Don hakan ga yanzu idan ka diba cikin harjama, cikin ihran jama da mi da mi a ƙari. Ga nunun. Shi a ƙari. Don haka an ce auna muna shi sai ka ce if an, kaga if an lala. Sai ka diɗo ku if ayyala. If ayyala. Haruffansu sun zan iri guda ko ba su zan ba? Yawan haruffansu guda. Irin su guda. Adadin su guda. To sai a ce an riskar da ma'aunin ga na if ayyala da wanga ma'auni na if allala wajen gudanar da mu'amala. Yanzu idan aka ce mudari in ihran jama ya haran jimu za a cewa to shi ma ya habayyahu zai tahuwa. In an ce ihrin jaman wajen masdari, ihrin jaman, yau abin nan yawa, ihirin ja, ihirin, ihirin yawa. To sai a ce wannan ihibayyaha ne. Haka za a kama tiyata da su, za a mai mu'amala iri guda. Kamar in mun ka kai za mu yi misalin su zamlaka, su jalbaba da makamantansu, irin mu'amalar da aka wa har jama'a ita za a yi musu. Don hakan ga domin su yi sauƙin mu'amala, an riskar da wannan ma'auni da wannan. Idan kuma an ce an ƙara mai ya da wato alif ɗin nan duk mubalaga, sai zan ba ziyaratu ilhaƙin ta ba. Saboda in an ce habaka sabiyu, yaro yayi ƙiba, to idan aka ce ihbayyaha to ƙibar ta ƙaru. To ashe ma'anar da a cikin ihbayyaha saɓanin ma'anar da a cikin habaka. Amma da ma'anar wannan da wannan habaha da ihbayyaha ma'anar su guda, to ziyadar labudda an takuna ziyadata ilhaqin, dole ta riskar ta. Wannan shine ma'auni na uku kenan. Wa fa'alla za alifin fil hashi rabi'atin wa ariyan wa kaza ka habayyaha atadala i'tadala, shi ko mudawi'ina na adala adala. Don hakan ga fa'alana To yanzu sai aka ce i'tadala. Me an haƙara kenan? Ga ta nan mun sata. Ainun ɗin ga kenan ita ammi? Mun sata. Wagga ta'un ta mita? To mun ƙara ta. Dalun ɗin ita ammi? Ga ta nan mun haɗe. Lamun ita ammi? Kaga ifta'ala kenan. I'tadala ma'auni ne ifta'ala. Kaga haruffan da aka ƙara nan guda biyu kuma kowane mun aza shi daidai inda an ka ƙara shi. To kana cewa adaltuhu fa'tadala. Shina da yawa cikin Larabci. Zaka same shi ifta'ala ya to yana mudawa'a ga sulasi ne. Wato in ma gidan fa'ila yake kaga gashi nan. In ma gidan fa'ala yake walillahi alhamdu. Haka zai kama tahiya. Haka mun samu aunayya guda huɗu cikin wannan shekara, kuma in Allah sunan za mu tsaya. Shine wa fa'ala za alifin fil hashi rabi'atin wa ariyan wa kaza ka habayya atadala. Muna da ma'aunin if'ala ɗaya kenan. Muna da if'alla biyu kenan. Muna da ma'aunin if'ayyala uku kenan. Muna da ma'aunin ifta'ala